Suka zuba min fetur ga saman kai, ta saman kaina, suka kyarta min a sha leta, suka kyarta kawai suka tafiya su. Ina ta ihu, wayo wayo, ina mirgina, ina mirgina, ina mirgina cikin ƙasa. Allah ya sa wutar ta mutu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Da farko zan yi gyara ma wannan matashi da ya tsinci kanshi a cikin bala'i, cikin fitina, bayan ya shiga hannun 'yan bindiga, ba su samu biyan buƙata ba, suka nemi su hallaka shi ta hanyar cinna masa wuta. Sai dai Allah bai kaddara kwanansa ya ƙare ba, ya faɗi ya yi ta turmusosuwa har Allah ya sa wannan wutan ta mutu. A lokacin da yake turmusosuwan nan, yana ihu, yana ihu, yana turmusuwa kamar yadda ya faɗa. To gyara zuwa gare ka da ni da masu saurare na, duk lokacin da ka shiga cikin bala'i da musifa, Allah ne a cikin Alkur'ani ya ce ka ce ƙalu, ka ci ƙalu, ka ce inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, daga Allah muke kuma gare shi za mu koma. Sa'annan ka ci gaba da menene? Salati, inna lillahi wa inna ilaihi raji'un, la ilaha illallah, la ilaha illallah, Muhammadur rasulullah. In Allah ya taimake ka, ka cika da wannan kalma ta la ilaha illallah, domin Annabi sallallahu alaihi wa sallama ya ce dukkanin wanda kalmansa ta ƙarshe a duniya ta zamto la ilaha illallah, sai Annabi ya ce da kalal janna, ya shiga aljanna. Muna fata Ubangiji ta'ala ya azurta mu da mutuwan shahada da kalmar la ilaha illallah. ‘Yan uwa masu kima, muna cikin mummunan yanayi a wannan ƙasa, muna cikin wani irin wulaƙancaccen yanayi da wulaƙancaccen jagoranci da gurɓacewan jagororinmu da taɓarɓarewar lamuranmu. Amma menene mafita? Insha Allahu ta'ala a ƙarshen wannan bidiyo zan yi tsokaci kuma zan ba da shawarwari ga al'umma yadda ya kamata mu koma zuwa ga Allah, mu koma zuwa ga hanyar da za ta ɓullar da mu, domin har yanzu ba a gane ina ne hanyar da za a bi domin a samu sauƙi da salamar rayuwa da sauƙin matsatsi da tsadan yanayi da gurɓacewan jagorori ba. Amma zan sanya wannan bidiyo na wannan matashi ku ji tattaunawa da aka yi da shi, daga bisani in biyo baya da tsokaci na. Ƴan uwa masu saurare, idan yanzu kuka fara cin karo da bidiyon mu, ku yi ƙoƙari ku danna alaman subscribe, ku danna alaman ƙararrawa domin kallon dukkan shirye-shiryenmu dangane da addinin mu da rayuwar mu baki ɗaya. Ga takaitaccen tattaunawa da aka yi da wannan matashi, tsokaci na zai biyo baya insha Allahu.
Suka zuba min fetur ga saman kai, ta saman kaina, suka kyarta min a sha leta, suka kyarta kawai suka tafiya su. Ina ta ihu, wayo wayo, ina mirgina, ina mirgina. Suka zuba min fetur ga saman kai, ta saman kaina, suka kyarta min a sha leta, suka kyarta kawai suka tafiya su. Ina ta ihu, wayo wayo, ina mirgina, ina mirgina, ina mirgina cikin ƙasa. Allah ya sa wuta ta mutu. Yanzu dai muna nan cikin garin Katsina, gaskiya ba mu koma gida ba. Muna nan gidan Sabon Layi, gidan Marigani daidai da gidan yan gudun hijira. Ba mu ma da wajen zama. Farko dai ina gona ina aiki, sai yan ta'adda suka zo, ban ni ban san sun taho ba. Sadda zan diba sun kure min, kafin in ruga sun haye, in na ruga kuma za su harbe ni. Sai na tsaya, suna tsaya suka tambaye ni kuɗi da waya, na ce ban da su. Suka ce ubana na da kuɗi, na ce a kaga gidan mu dama an tada, an zo an kore mu, ba mu nan gida. Ni ma nan noma na zo yi na gona, lokaci ya zo yi. Suka ce to lalle zaka ci ubanka. Suka ja ni, suka kai ni gindin bedi, suka daure, suka daure ƙafafuna, suka daure ma hannuwa, suka zuba min fetur ga saman kai, ta saman kaina, suka kyarta ma a sha leta, suka kyarta kawai suka tafiya su. Ina ta ihu, wayo wayo, ina mirgina, ina mirgina, ina mirgina cikin ƙasa. Allah ya sa wuta ta mutu. Ina nan zaune sai ga wani bawan Allah sai ya zo ya taimaka ya da ni, aka kai ni cikin gari asibiti, suka ƙi amsa ta nan kusa da Muru makiya. Da suka ƙi amsa ta, aka yi da ni Katsina, aka zo Katsina General, aka ƙi amsa, suka ce mu je Ɓata Gara. Muka je Ɓata Gara, su ma suka ce gaskiya ba su aiki, su mu taho medical. Kafin mu taho medical, sai wasu bayan Allah nan suka ce mu zo wani gari nan Kawari na hanyar Gamji, akwai wani bawan Allah na nan mai ba da maganin wuta. In muka zo rashin Allah da za a zai ba mu magani da yadda Allahu, in Allah da za ta warke. Muka taho nan, ya zo mana magani, ya shashawa magani, sannan muka dawo cikin gari.
To da ina da ina ka ƙone?
Gashi nan ga huska da wuya da ƙirji nan kuma da hannuwa na.
To kamar ka baro garin koko wani hali ake ciki inda aka yi wannan abu? A ka tambaye wani gari ne aka yi wannan abu inda kuke zaune da?
Ruma Hura Girke, ƙauyen Ruma ne.
Wace ƙaramar hukuma?
Ƙaramar hukumar Batsari.
To yanzu yaya yanayin jikinka ganin ga alamun taban wuta nan kamar yadda ka faɗa?
Eh, jikina wani bi ina jin zafi, wani bi kuma da sauƙi sauƙi. In na sha kamar ruwan sanyi tana min sauƙi. Wani bi kuma in rana ta yi dole sai koma cikin inuwa, ban iya wani yawo.
To da suka kunna ma wutan nan, tahiya suka yi koko sun tsaya suka tana ta ci? Me tsammanin ka ya faru?
Eh, akwai dai harko mashin da yake mashin biyar ne suka tadda ni. Huɗu suka tafi, ɗaya tsaya.
Yana dai ta kallo, yana ta mirgina dai, wutar bata mutu ba, shi ma ta iya bani nan wurin. To bayan ta yi Allah cikin ikon Allah sai wutar ta mutu, yana cikin mirgina.
Mirgine, to hannunka, to ya kasance ga kuma hannunka da kuna, shi me faru?
Eh, shi ma ai wuta haka wajen kwanciya ne da yake gehe haka na kwanta. Da yake kaga ai duk gehen hagu ne ta tuya da nan gehe na.
To bayan nan ya kasance cikin garin Katsina ka dawo ko ya abin ya kasance, za ku koma gida?
A yanzu dai muna nan cikin garin Katsina, gaskiya ba mu koma gida ba. Muna nan gidan Sabon Layi, gidan Marigami, daidai da gidan yan gudun hijira. Ba mu ma da wajen zama.
To ya rayuwa take kasancewa, abinci da kuma inda kuke zaune din?
Eh, abinci dai mu je irin abincin da Mangal ke raba shine muke amsa muna ci.
To shi ya muhallin ku da kuka baro can, gidajen ku da sauransu?
Suna ta mun baro, ba mu da halin zuwa.
Menene fatan ka ko me kiranka?
To muna fata dai ga wannan gwamnati, Ubangiji Allah ya kawo mana zaman lafiya. Allah ya kawo mu ƙarshen wannan abu, kuma kowa ya koma gidansu lafiya.
Sunanka?
Sunana Tijjani.
Shekaranka nawa?
Shekara na 15.
Daga ina kake?
Daga Jilli nake.
Su wane ne a Jili?
Yan Boko Haram ne.
Akwai Boko Haram a Jili?
Eh, akwai Boko Haram a Jilli.
Menene sunan kwamandan ku?
Babulama.
The attack in Ngamdu.
Ku ne kuka yi attacking na Benisheikh da Ngamdu?
Eh, mu ne muka yi attacking na Benisheikh da Ngamdu.
Wanda sun gama, where did they go to?
Da kuka gama, ina kuka je?
Muka je Jilli.
Kuka koma Jili?
Eh.
So daga Jili sai kuka je ina?
Daga Jilli. Muna Jilli. Daga Jilli ne yanzu aka tura mu mu je mu siya kayan abinci.
Waye ya tura ku?
Babulama ne komanda.
Shine komanda, shi ya tura ku?
Eh, shine ya tura mu mu je mu siya kayan abinci.
Ina ya tura ku?
Za mu je Maiduguri ne. Mun zo mun kwana Ngamdu.
Nawa ya baku?
850,000 ne.
850,000 ya baku?
Eh.
Ka buɗe bakinka ka yi magana, ka ji.
Do they have accommodation there?
To kuna da abin gurin zama ne a can?
Eh, muna da, ba mu da gurin zama, muna zama dai a jeji.
Kuna zama kawai a jeji ne?
Eh.
To yanzu bayan kun zo attack na Benisheikh da Ngamdu, yanzu ina ne harin ku na gaba?
Eh. Ngamdu ne.
Za ku An kashe muku?
An kashe yara shida. Yara shida.
Yara shida.
Eh.
Shine za ku dawo?
Eh, kuma ana neman wai siyo.
Kuna neman siyo na Ngamdu?
Eh. Eh.
Shine kuke so ku kashe?
Eh, shine ana neman shi da rai ne aka ce.
Ok, kuna neman shi da rai?
Eh.
Ku tafi da shi da rai?
Haka ne.
Haka kuke nema?
Eh.
Yaushe ne za ku zo?
Ranar Juma'a ne.
Wani Juma'a din?
Na wannan ya dawo na saman shi.
Shine kuke so ku zo?
Eh.
Ku nawa ne kuke so ku zo?
A mota tara, mota 29 ne.
Akwai wanda da kuka zo attack din, akwai wanda kuka kama da rai kuka tafi da su?
A'a. A'a, babu.
Sojoji?
Babu.
Babu?
Eh.
To yanzu attack din da za ku zo, da moto nawa kuke so ku zo?
Attack da mota 29 ne.
Da moto 29 kuke so ku zo?
Eh. Eh.
Ok. So shine shirin ku na gaba?
Shine shirin mu na gaba.
Wannan shine irin mummunan yanayin da ake ciki a wannan ƙasa tamu ta Najeriya. Kuma a kullum ana ta lalume cikin duhu, 'yan gwagwarmaya suna gwagwarmaya, 'yan boko suna boko, maluman addini suna ta karantarwa. Amma abin lura shine da yawan al'ummarmu, kaso 80% ba sa sauraron maluma ko karatuttuka, musamman karatu da ake yi a cikin littafi, sai dai idan malami ya yi wani tsokaci ko wani kira ko raddi, to a nan ne za ka ga mutum kaso 40 zuwa 45 suna bibiya, suna saurara, saboda suna ganin magana da bayani da malamin yake yi ya shafe su ko ya shafi siyasar su, za su yi amfani da shi wajen yaƙar 'yan adawansu ko wani abun da ya kama da haka. Da yawa daga cikin kwamarawa da 'yan siyasa da sauran 'yan gwagwarmaya 'yan boko suna amfani da karatuttukan malamai ko bayanan malamai ne domin biyan buƙatar su ko don neman biyan buƙatar su ta hanyar amfani da wannan sautin sa domin su isa ga hajar su ko tallata hajar su ko wani abin da ya kama da haka. Amma kaso mafi yawa ba wai don Allah suke ba, kawai suna yi ne don biyan buƙatansu. Amma akwai waɗanda suke yi domin Allah, domin mutane su saurara kuma su samu wayewar fahimta, su ƙwaƙwalansu ya buɗu akan abubuwa da yake tafiya. ‘Yan uwa, menene mafita? Mafita na farko shine dukkaninmu mu tuba daga laifuffuka da muke yi wa Allah. Kowa ya san me yake yi wa Allah, kowa ya sani. Yau ana saɓawa Annabi sallallahu alaihi wa sallama ɓalo-ɓalo ɓalo-ɓalo, bayan ga Allah ya faɗa nan, ku jira wata fitina ko azaba da za ta same ku ta dalilin me? Saɓawa manzon Allah. To mu dawo cikin hayyacinmu, sunnoni na Annabi sallallahu alaihi wasallam, mu tsaya tsayin daka, mu tsarkake addinin Allah, a yi raddin shirka, a yi raddin bid'a, a yaƙe ta, a kira mutane zuwa ga daidai, a gyara kurakurai, a tsarkake aƙida, a nufaci Allah da addu'a. Allah ne da kansa yake cewa: amman yujibul mudarra iza da'ahu wa yakshifu su'a wa yaj'alukum khulafa al-ardi a ilahun ma Allah.
Allah ne fa ya faɗi wannan. Yana yaye damuwa da ƙunci da bala'i da fitintunu da masifu. Kuma a ƙarshe Allah ya ce wa yaj'alakum khulafa al-ardi, ku samu izza da ɗaukaka a ban ƙasa, dukiya da wadata, ku zamto multibillionaires kuma cikin nutsuwa da kwanciyar hankali. Wallahi a ilahun mu Allah, wallahi la, babu mai yin wannan sai Allah. To yaya za a yi mu samu wannan? Mu koma ga Allah, mu koma ga Allah. Cikin Suratul Baqara Allah ta'ala ya ce wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qaribun ujibu da'watad da'i idza da'a. Yace wa manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi sallama, wa idza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka game da ni. Masu bibiyan bokaye ku saurara, masu bibiyan malaman kwaram, malaman addini a ci abinci, ka kawo kuɗi ya ma addu'a, ku ji wannan aya. Amman yuji wannan aya da na karanto ta, wa iza sa'alaka ibadi, idan bayina suka tambaye ka game da ni, anni, game da ni, fa inni qarib, ka ce musu a kusa nake. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya karantar da mu Allah yana kusa da bayin kowane bawansa fiye da wannan jijiyar da take jikin wuyar taka. Inni qarib, yace a kusa nake, ujibu da'watad da'i idza da'a, ina amsa addu'a da kiran duk wanda ya kiraye ni. To me yasa ba za mu koma zuwa ga Allah ba? To amma akwai ka'ida da Allah ya a cikin wannan aya da yace yana ansa kiran duk wanda ya kira sa, duk wanda ya ɗaga hannu ya roki Allah, Allah yana amsa. Ujibu da'watad da'i idza da'a, ina amsa kiran duk wanda ya kiraye ni a lokacin da ya kira ni. Sai Allah ya ka'ida ya ce falyastajibu li, ni ma ku amsa mu. Me ya amsa wa Allah? Yi wa Allah biyayya, yi wa Allah da'a, sai Allah ya amsa addu'anka. Saboda haka yan uwa musulmi, mu tsaya mu yi addu'a, mu tashi tsayin daka, mu gyara ayyukanmu, za mu samu sauyi. Matuƙar ba za mu yi wannan ba, to za mu zama a cikin wahala. Ubangiji ta'ala ya kawo mana ƙarshen wannan.